Assalamu alaikum wa rahmatul masihu ta'ala wa barakatuhu.
Alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A gurguje, kamar yadda muka ɗan yi ɗan bayani satin da ya gabata, ko ce yau kwana 3 da suka wuce, akan wani fasto wanda kamar in ban yi kuskuren suna ba, watakila sunansa Muhammad kamar yadda na gani. To farko, kafin na dawo ne magana kan shi sunan fasto ɗin ma tukunna. Abu na farko, shi wannan fasto duk lokacin da zai fara bayani akwai wata sallama da na ji kai fasto kana yi. To farko dama ni ina da tambaya kan wannan sallama ɗin. Shin wannan sallamar da kake yi kamar sallama ce wacce take ungulu da kan zabo? In an ce ungulu da kan zabo, wato idan mutum bai farga ba zai ga kamar sallama ce kake yi irin ta musulmai. Kuma wannan sallamar da kake yi, ko shakka babu masu saurare na sun sani, ko fafaroma ba wanda ya taba jin ya irin wannan sallama din. To tambaya ta a gare ka shine, shin wannan sallamar da kake yi a ina ka samo ta, ko a'a larabci ne ka haɗa kake yi? Domin ya kamata musulmai da kiristoci da yawa suna da tambaya kan wannan sallamar da kake yi lokacin da zaka fara bayani. A farko, idan larabci ka haɗa, to kaga ita sallama kusan in ce addini ce, ko kuma in ce tana cikin wani rukuni na addini, musamman mu musulmai. To idan kai ma a kiristance tana cikin rukuni na addininku na kiristanci, to yana da kyau a ce wannan sallama ɗin akwai ta a cikin Bible. Idan akwai ta a Bible, Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya koyar da ita. To da Allah muna son da Allah ka gaya mana a wace sura ne cikin Bible, a daidai ina ne, wace aya ne, Matta ne ko Lukka ko Yohana ko kuma Korintiyawa ne, ko a daidai ina ne? Saboda haka muna son mu san a cikin Bible a ina wannan sallamar taka ta zo. Idan kuma kai ka kirkire ta, to kaga kenan ashe a addinin Kiristanci, kamar inda dama haka ne, dama ku kuke kirkirar duk abin da kuka ga dama cikin addinin kuma ku ce addini ne. Domin wannan sallama din ni na san babu ita a Bible, kai ne ka kirkira kai kake yi. Na farko kenan. Abu na biyu, ka sani sallama irin wacce mu muke yi a musulunce, lallai mu ta zo mana a cikin Alkur'ani, kuma ta zo mana a cikin hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallama, tunda ka ce kayi musulunci a da, a baya ka bari. To lokacin da kake yin sallah, idan ka zo zaman tahiya, a cikin tahiyarka akwai daidai inda kake cewa assalamu ala nabi, ko ka ce assalamu alaika ayyuhan nabi. Wannan ana faɗa ne lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana raye. Bayan ya bar duniya kuma zaka ce assalamu ala nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaga kai tsaye ba sai an je ko ina ba. Kaga a nan gurin duk mai sallah, duk musulmi yana maimaita sallama cikin sallolinsa har guri guda biyu, musamman in sallar la'asar zai ko sallar azhar, ko kuma in ce musamman idan sallar tana da raka'a guda huɗu, zaman tahiya guda biyu. Kaga mutum yana yin sallama a cikin sallarsa, ko in ce mutum yana sallama irin wacce mu muke cewa assalamu alaika, mutum yana yi har guri guda biyu, zai yi a tahiyar farko kuma yayi a tahiya ta biyu. Na farko kenan. Na biyu, in an zo maganar mayar da sallama, kaga Alkur'ani mai tsarki a cikin Suratul Nisa, Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa idha huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Idan mutum ya muku sallama, to ku mayar da kwatankwacin abin da ya gaya muku na sallama, ko kuma ku mayar da abin da ya fi kyau ko sama da abin da ya faɗa muku mafi kyau, ko kuma ku mayar mai da daidai abin da ya faɗa muku na sallama. In mutum ya ce assalamu alaikum, sai ku ce wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Za ku iya ƙara da wancan, ko kuma ku ce wa alaikumus salam, yayi daidai. Kaga aya ta zo mana da yadda zamu mayar da sallama, sannan hadisai sun zo mana kuma da yadda zamu yi sallama din, kamar yadda sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da suke son su tambaye shi dangane da yadda za su dinga masa salati, suka ce ya Rasulullahi, mun san yadda muke yi maka sallama, amma ba mu san yadda za mu yi salati a gare ka ba, tunda Allah subhanahu wataala a cikin Alkur'ani Ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Kaga Allah subhanahu wataala ya faɗa, ya ce shi da mala'iku su ne wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama salati. To ya ku waɗanda kuka yi imani, kuma ku yi salati a gare shi. To kaga sai sahabbai suka ce, to ya Rasulullahi, mun san yadda za mu yi maka sallama. Kaga Annabi ya koyar da sahabbai yadda za su yi sallama. To kaga mu sallamar da kaji muna yi ba mu muka kirkira ba, ba da ka ba ne. Ta zo a hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma yadda za a mayar ya zo cikin Qur'ani. Allah ya ce a mayar da abin da ya fi kyawu ko kuma ka mayar da daidai da abin da mutum ya maka na sallama. Kaga saboda haka mu muna da guraren da muka dogara da su da kaga muke yin sallama. Amma kai ni na san zai yi wahala cikin Bible ka iya buɗo mana inda Annabi Isa alaihi salatu wasalamu yayi irin wannan sallamar. In kuma akwai, to ina bin ka bashi, ina son ka buɗa, ba ni kaɗai ba, da musulmai waɗanda ka bar cikin su da kiristocin da ka koma cikin su a yanzu suna so su san a inda ka samu wannan sallama din. Wannan kenan, mun gama da maganar sallama, kuma muna bin ka bashi sai ka faɗa mana.
Mai Tatsine, ka koma ka binciki tarihi, musulmai ne 'yan ƙur'ani su suka fara tadawa. Kuma ka je ka binciki tarihi, Boko Haram ba ta taɓa zuwa ta ce hallelujah ba ta tada bam. In ta tada cewa take Allahu Akbar. Ka je ka binciki tarihi.
Abu na gaba, ka yi maganar Mai Tatsi ne a raddin da ka mayar cewa Marwa Mai Tatsi ne ai shi ɗan ta'adda ne kuma musulmi ne. Kuma a bayanin ka dai, cikin bayanin da kai na ƙoƙarin cewa Mai Tatsi ne ɗan ta'adda ne, sai kuma ka ce ƙur'aniyun suna cikin mutanen kirki waɗanda ka yadda da kirkinsu, ko in ce kiristoci sun yadda da kirkinsu, domin kai a yanzu kana magana ne da yawun kiristoci, domin kai fasto ne. Shi yasa duk abin da ka faɗa ɗin nan, abin da kake faɗa, to kiristoci ne suka faɗa, domin kai malamin kiristoci ne. Saboda haka kace Mai Tatsi ne, Mai Tatsi ne, kace shi ɗan ta'adda ne, amma 'yan ƙur'aniyun sai ka ce su mutanen kirki ne. Ka manta kuma Mai Tatsi ne shine shugaban 'yan ƙur'aniyun na duniya, ba ma na Najeriya kawai ba, in baka sani ba, ko kuma in ce maka na Afirka ta Yamma gaba ɗaya. Domin ka je ka bincika a tarihi asalin inda Mai Tatsi ne ya samo sunan Mai Tatsi ne. Ai ba sunansa Mai Tatsi ne ba, yana da suna, ka gane ai. Saboda haka ya samo Mai Tatsi ne saboda me? Saboda babu shi Mai Tatsi ne bai yadda da kowane irin hadisi ba, ba abin da ya yi imani da shi sai Alkur'ani, domin a Afirka ta Yamma shine dan Qur'aniyun na farko. To kaga in dai ko 'yan Qur'aniyun mutanen kirki ne, baka yi Mai Tatsi ne adalci ba, domin Mai Tatsi ne shine jagoransa, kuma kai ka ce Mai Tatsi ne dan ta'adda ne. Kaga tambul kake a magana ka, kana zuwa gaba kana dawowa baya a matsayinka na fasto. Shi yasa na ce kai ki dahumi ne, ba ka da tunani, kuma hankalinka bai je ko ina ba, irin na yara ƙanana ne. Kaga sannan abu na gaba, ka ce 'yan ɗariƙa mutanen kirki ne, ka ce 'yan Shi'a ma mutanen kirki ne. To tambayar da nake so in maka shi ne, shin ai ka yi musulunci a baya, ya aka da ka tashi yin tsalle daga cikin musulunci baka koma Shi'a ko ka koma cikin ɗariƙa ba, sai ka fita gaba ɗaya? In dai mutanen kirki ne da gaske, in ba yaudarar 'yan ɗariƙa kake so kai ba, in ba yaudarar 'yan Shi'a kake so kai su taya ka rikici da 'yan Izala ba, to ai ya kamata da ka tashi fita daga musulunci ba fita za ka yi duka ba. Ya kamata da ka tashi sai ka yi tsalle, tun da ɗan Izala ne kai wataƙila, sai ka yi tsalle daga Izala sai ka koma mi, sai ka koma ɗariƙa ko ka koma Shi'a. Kaga shi ne zai tabbatar da abin da kake faɗa na mutanen kirki ne gaskiya ne. Amma ka zo a gefe ɗaya a matsayinka na arne tantagarya, don ni ba zan kira ka kiristan ma da ake kiran ku, taimakon ku ake yi, domin ku ba kiristoci ba ne, domin ba ku ba Bible, Bible yayi nan kun yana. Saboda haka a matsayinka na tantagarya arne.
Ƙwarai an faɗa Boko Haram musulmai ne, Alƙa'ida musulmai ne, IS musulmai ne, Taliban musulmai ne, Ansaruddin musulmai ne, Houthi musulmai ne, Hamas musulmai ne, duk wani ƙungiya ta ta'addanci a duniya ta musulunci ce.
Ka ce wai 'yan ɗariƙa mutanen kirki ne, haka 'yan Shi'a mutanen kirki ne. Sannan a cikin maganarka, idan baka manta ba, sai ka ce kuma Hamas 'yan ta'adda ne, ma'ana waɗanda suke kawai Isra'ila hari a Gabas ta Tsakiya, ko in ce a Falasɗin, sai ka tarkata su duka ka ce 'yan ta'adda ne. Kuma a gefe sai ka yabi Shi'a, kuma waɗancan da ka ce 'yan ta'adda ne masu kaiwa Isra'ila hari, kusan majoratin su 'yan Shi'a ne. To ya za a yi mu fahimce ka, ya za a yi mu gamsu da maganar da kake faɗa? A Gabas ta Tsakiya saboda ana suna kaiwa Isra'ila hari, ka ce 'yan ta'adda ne. Ka dawo Najeriya kuma ka yabi 'yan Shi'a, ka tsine waɗancan na Falasɗin, Hamas da sauran waɗanda suke kai wa Isra'ila hari. Ka dawo kuma gefe ɗaya kuma ka ce mutanen kirki ne. Wanne za mu ɗauka?
'Yan ɗariƙu, ku kwantar da hankalinku, da ku da 'yan ƙur'aniyu, ba ku da tashin hankali da ku da 'yan Shi'a. Allah ya muku albarka.
Allah ya kawo muku ci gaba. Wallahi.
Ina da kyau ka zaɓen mana guda ɗaya. Shin idan yan Shi'a mutanen kirki ne gaba ɗaya, to ya zama maka wajibi ka tsame Hamas da sauran waɗanda suke kai wa Isra'ila hari a Gabas Tsakiya cewa su ba 'yan ta'adda ba ne. In ko waɗancan 'yan ta'adda ne, to dole ne waɗancan 'yan uwan waɗannan ne. Dole ne ka yadda in waɗancan 'yan ta'adda ne, to ka daina yaban 'yan Shi'an Najeriya, su ma ka haɗa su cikin 'yan ta'adda. Tunda na ga so kake ka yaudare su su tsaya kan rikici da waɗanda kake so ka rikici a musulunci. Kuma sannan ina so in tabbatar wa Kiristoci, ni a iya fahimta ta, ƙarya kake yi ma baka koma musulmi, baka koma Kirista ba. Domin abin da ake yi na farko, idan mutum mu musulmai ya yi tsalle daga cikin addinin Kiristanci ko daga cikin kafirci ya da musulunci, abu na farko bayan kalmar shahada da muke makala masa, to abu na biyu da mutum yake yi shine za mu canza masa suna. Idan sunansa Bitrus ko Yohana ko Jacob ko John, za mu canja masa suna sai ya koma Muhammadu ko ya koma Ibrahim. Wannan sunan kai tsaye bayan kalmar shahada shi yake bayuwa da yanzu ya canza komai nasa, hatta suna. Amma kai da ka tashi saboda yaudarar da kake so kai wa Kiristoci, da ka bar addinin musulunci, kuma sunanka har yanzu Muhammadu. Duk Kiristoci duka, duk wanda ke da aƙidar Kiristanci ba shi ba Muhammadu. Kai mai haɗa ka da Muhammadu? Har yanzu baka cire sunanka daga Muhammadu ba. Kaga shi yake nuna cewa Kiristoci su yi hankali da kai, ƙarya kake, baka bar musulunci ba. Domin in ka bar musulunci, ba yadda za ka yi ka bar musulunci kuma ka so Muhammadu, ƙarya kake. Dukkanin mutumin da yake arne ne, bai ƙaunar musulunci, to billahi allazi la ilaha illa huwa baya son Muhammadu. Amma kai sunanka Muhammadu ne kuma ba a canza maka ba. Lallai ya kamata inda gaske ne Kiristoci ya kamata su kalli wannan maganar da na faɗa, su kalle ta da kunnen basira, masu basirar cikin ku, domin kai da kiki ne, masu basirar cikin ku in akwai, su kalli wannan maganar ta cewa har yanzu fa kai Muhammadu kake amsawa. To tambaya shine, dama cikin Kiristoci, cikin arna, dama akwai wanda sunansa Muhammadu? Muhammadin da kuka tsana, Muhammadin da ba ku ƙauna, shi yasa kuka ƙi yin addinin sa, kuma yau shine kake da sunansa. Saboda haka shi yasa ina jan hankalin Kiristoci cewa wannan fa bai fa zama Kirista ba har yanzu da saura fa. Kuma yaudarar ku yake so kamar yadda ya yaudari musulmai ya ce dan cikin su ne a baya, kuma bai shiga cikin ku ba, ƙarya yake. Domin sunansa da irin sallamar da yake idan ya zo buɗe jawabi shi yake determine cewa mutumin nan har yanzu kai tsaye bai zama Kirista ba. Saboda haka ku yi hankali da shi.
Lafiya ya zauna. 'Yan ɗariƙu, ku kwantar da hankalinku, da ku da 'yan ƙur'aniyu, ba ku da tashin hankali, da ku da 'yan Shi'a. Allah ya muku albarka. Allah ya kawo muku ci gaba.
Hankali da shi. Sannan abu na gaba da nake so in rufe da shi akan ku yi hankali da shi shine da yake magana akan cewa 'yan ɗariƙa mutanen kirki ne, 'yan Shi'a mutanen kirki ne, 'yan ƙur'ani. To kai da kake ba musulmi ba, me kai ka kuma yaban musulmai? Waɗancan musulmai ne ba. Kai da kake ba musulmi ba kuma kaje kana yaban su. Kaga kenan a cikin addinin Kiristanci kuma ka zo kana tallan musulunci a duk a wannan a magana ɗaya. Kai tallan Kiristanci, ka zo kuma kai tallan musulunci duka. To kai wani irin mutum ne? Kaga wannan lissafi shi yake nuna cewa lallai kai ɗin nan har yanzu zilwa jahili ne, muzabzabina ne kai baina zalika, la ilaha ula'i wa la ilaha ula. Domin kai ba musulmi ba ne, mu wallahi ƙarya kake, wallahi kai ba Kirista ba ne. Domin sunanka Muhammadu, kuma sannan duk bayananka sai ka yabi 'yan ɗariƙa, sannan sai ka yabi 'yan Shi'a, sannan sai ka yabi 'yan Qur'aniyun, bayan kuma ka ce Marwa Mai Tatsi ne ɗan ta'adda ne. Kaga ka yabi wa'incan, kuma waɗancan a cikin musulmai kake irga su kai kuma, amma ka zo kuma kana yaban su. Kaga kenan kana talla, ma'ana kana gaya wa Kiristoci wanda zai musulunci yayi ɗariƙa. Haka kake cewa, haka bayanin ka yake nunawa, wanda zai musulunci ya ɗariƙa ko ya Shi'a ko ya Qur'aniyun. Kaga kenan a gefe ɗaya kana tallan Kiristanci kuma kana tallan musulunci. Wannan shine abin da duk mai hankali zai fahimta a wannan. Saboda haka kuma kai, kamar yadda na faɗa a bidiyon farko da na yi maka cewa kai ba adali ba ne ba. Yana da kyau tunda kana karanta Alƙur'ani, a cikin Alƙur'ani mu Allah subhanahu wata'ala yana cewa wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu. Allah ya ce mana ai aidilu huwa aqrabu littaqwa a Alqur'ani. Ka san inda ayat take, inda gaske ne kai musulunci a bai kuma ka karanta Alqur'ani. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya ce kada jin haushin waɗansu mutane ya sa ku ki musu adalci. Jin haushin Fantami da kake yi da jin haushin Sani Yahaya Jingir da kake ya sa ba kai musu adalci ba. A bidiyon da ka kafe kai mun, Sani Yahaya Jingir me ya maka? Bai maka komai ba, bai maka bidiyo ba. Ni ne maka bidiyo. Kuma da na tashi yi maka bidiyo, ban ɗauki hoton Fafaroma na saka ba, ban ɗauki hoton Matthew Hassan Kukah na saka ba, ban ɗauki hoton Yohana na saka ba. Duka ban ɗauki hoton waɗannan manya-manyan fastoci, ban ɗauki hoton wancan shugaban cocin Katolika Paparoma Benedict, ban ɗau hotonsa na saka ba. Amma kai saboda baka da adalci, saboda mutumin kawai ne kai, mutumin banza ne kai, sai ka ɗauko hoton Pantami. Me yayi maka? Pantami yayi maganar ka? Bai yi maganar ka ba. Kuma Pantami da ka ɗaura hotonsa, kanka ka tona wa asiri, tunda kai kana nufin Pantami ɗan ta'adda ne ko? To da Pantami da wannan Idris Abdul Aziz na Bauchi, waɗannan mutanen guda biyu duka na san ka san cewa waɗannan 'yan izala ne, waɗannan 'yan ahlus sunna ne. Babu mutanen da suka fita ƙarara suka yi fata-fata da 'yan Boko Haram kamar su, domin su suka yi muƙabala da 'yan Boko Haram, su suka yi muƙabala da Muhammad Yusuf, irin muƙabalar da babu wani babban malami na musulunci a Najeriya da ya yi irin wannan muƙabalar da 'yan Boko Haram sai su. Suka nuna 'yan Boko Haram ba musulmai bane, mutanen banza ne. Suka yi muƙabala da su, suka kada su wanwar, suka nuna duniya ba sunna ba 'yan Boko Haram, ba izala ba 'yan Boko Haram. Amma yau an waye gari sai ka kafe hoton Pantami, ka kafe hoton Malam Sani Yahaya Jingir a matsayin waɗannan mutanen na san kana nufin su 'yan ta'adda ne, ba kai musu adalci ba. Bayan ni ne maka bidiyo, ya kamata ka kafe hotona ni kai magana da ni. Kuma bari in gaya maka, na rantse da Allah, idan ina maka bidiyo kana ɗauko hoton malamai kana kafewa, ka sani ina gaya maka, kuma kiristoci su ji, zan fara kafe hoton Paparoma a nan. Na rantse da Allah zan kafe hoton Paparoma in wasan kura da shi. Kada in kafe hoton Paparoma kiristoci su ce ban musu adalci ba. Ka sani ni ka kafe hotona ni ne maka wannan, baka da case da ni. Amma manyan malamanmu na Najeriya, ko na wani ɓangare, ko na ɗariƙa, ko na izala, ko na ma'ina, wallahi in kana kafe su, kiristoci su sani zan kafe hoton Paparoma, kuma zan yi wasan kura da shi yadda nake so. In kana cin ƙasa ka kiyaye ta shuri. Ni ne maka kamun, ni ma ba daidai da kai nake ba, na fi ƙarfin ka. Abin da yasa ka ga na shiga lamarin ka, saboda kana kawo ayat Qur'ani kana ɓanna. Kuma abin da nake so in rufe da shi a ƙarshe a bayanin da nake da kai shine, lallai yana da kyau abin da ya kamata ka yi idan za ka yi magana kan abin da ya shafi harkan addini, abin da nake so da kai shine, yana da kyau lallai ka tanaji hujjoji, kuma ka dinga saka bayani wanda na yi kafin kai kai naka. Ka gani ina maka adalci, da na tashi zan yi bayani a kanka, da na tashi abin da na fara yi sai da na kunna abin da ka faɗa. Da na kunna abin da ka faɗa, sannan sai na zo na yi sharhi kan maganganunka. Haka na yi maka. Amma ni in ka tashi da ka tashi magana a kaina ba ka saka bayani na ba. Kuma ya kamata ka dinga saka bayani na saboda mutane su ji abin da na ce. Amma idan ka ƙi sa abin da na ce, ba adalci kake so ka mun ba, so kake ka mun kazafi, ka mun sharri. Kuma ni na fi ƙarfin in maka sharri, domin addinin musulunci bai koya mana sharri ba. Ku ne kuka koyi sharri a gurin fastocinku, domin Annabi Isa alaihi salatu wassalamu bai koyar da sharri ba, kuma ba shi kuke bi ba, domin mun tabbatar Annabi Isa musulmi ne, ɗan cikinmu ne, balma ya barranta da ku, ba shi ba ku. Domin a cikin Alkur'ani, a cikin Suratu Maryam, kamar yadda ka sani, Annabi Isa ya ce: "Inni Abdullahi atani alkitab waja'alani nabiyyan waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayyan wa barran bi walidati", har zuwa ƙarshen aya. Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wannan shine kalamansa kamar yadda suka zo cikin Alkur'ani. Saboda haka sharri kuke masa, ba shi ba ku, bai san ku ba, kuma sai ranar tashin alkiyama za ku gane shayi ruwa ne. Da wannan nake cewa wassalamu alaikum, sai na ga comment ɗinka.